الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wadda ya halitta mu, ya raya mu, ya azurta mu da imani na addinin musulunci, kuma ba mu lafiya, ya kawo rayuwarmu wannan rana da dai wannan lokaci a gidan wannan rediyo na talabijin African TV 3. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara albarka cikin gidan, ya saka ma waɗanda ko wadda ya samar da gidan da alkhairi. Malaman da suke karantar da mu cikin wannan gida, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Masu sauraro, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa, ya yi gafara, ya mana gafara, ya gafarta wa 'ya'yanmu da matanmu, ya gafarta wa mahaifanmu, ya gafarta mu ne maza da mata. Na roƙo Allah ya gafarta wa malamanmu. Ya ku yan uwa musulmai, muna gode wa Allah da ya dawo da mu cikin wannan shiri wadda muke tsokaci cikin balagar Mustafa sallallahu alaihi wasallama, watan balagan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisansa, musamman hadisin arba'un hadis wadda muke bayani a kansa. Arba'una hadis sai mun ce Annawawi, wato wadda Imam Muhiddin Nawawi ya wallafa, saboda kamar yadda muka faɗi, yawan littattafan arba'una hadis suna da yawa. Ka ce ma wato sun fi 40, sun fi 50, sun fi 60, sun kusan 100. Da haka amma na Imam Nawawi ya samu shahara da karbuwa saboda manya-manyan hadisai wadda Allah ya taimake shi ya tara a cikin littafin. To wannan darasi ko a wannan rana muna so mu yi tsokaci akan watan kalmar balaga wadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake magana da su suka taro ma'anan waɗannan ko wannan kalmar. Ta dai balaga a takaicen takaitawa, kamar yadda malamai suke faɗi, ai a taƙaice mu ce albalagatu al-ijaz. Waton balaga shine ka takaita magana kuma maganar ta zamanto an fahimce ta, ta yi sauƙin fitowa a bakinka, cikin daɗi ta fito, cikin sauƙi, ta ƙunshi bayani bayyananne kuma da ma'ana kuma da tsari. A taƙaice aka yi ta kuma ta ba da ma'ana. Shikenan, in aka samu haka to an samu abin da Larabawa suke kira watan balaga. Da Larabawa sun ba mu wannan fanni muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske tun a zamanin jahiliya da suke karaɗa kasuwanninsu da suke karanta adab a ciki, kamar su Okaza, Zimijinna da sauransu, suna la'akari da balagar da marubutansu ko mawaƙansu suke sawa a cikin kalmomin da suke magana da shi. Daga balaga tana da ma'anar fasaha. Wani lokaci kuma wajen wasu malamai suna rabe balaga daban, fasaha daban, amma duk suna nuni akan kama abu guda ne. Amma fasaha ta fi tsayuwa akan kalma ko akan jumla, amma dai ita balaga kuma ta fi tsayuwa akan watan magana. A ce wannan magana tana da balaga, watan ta yi bayani, ta zo da bayani bayyane ne da aka gane. Da haka muhimmancin karatun balaga Sanin balaga ya sa Larabawa sun gano lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, domin ƙur'anin da ya karanta ya ƙunshi fiye da abubuwan da suke zuwa da shi. Sun yarda cewa lallai wannan ƙur'ani da yake karantawa bai samu rayuwar da zai iya karatun da zai tsara abin karatu kamar haka ba, domin waɗanda suka samu tsawon rayuwa ma ba sa iya tsara magana irin wannan. Don haka sai suka yarda cewa balagar da ke cikin ƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa tabbas tana tabbatar da cewa lallai Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To haka ma kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suke kunshe da balaga, suke kunshe da fasaha. Al-balagatu al-ijaz. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya magana a taƙaice, sai a rubuta manya-manyan littattafai akan bayanin, domin saboda watan abin da maganarsa ta kunsa ta tattaro waɗanda suke masu yawa, amma a cikin kalma biyu ko uku sai yi bayanin, sai duniya ga baki ɗaya ta ɗauki, wato rayuwarta ga baki ɗaya tana amfanuwa da wannan darusar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da shi a cikin kalmomi biyu ko kalmomi uku, saboda balagar da Allah maɗaukakin sarki ya hore masa. Haka shine shugaban masu magana ta balaga, ba wani wanda yake kusa ma da shi. Balagarsa kuma Allah maɗaukakin sarki haka ya halitta shi da ita, domin Allah yana so ya ba shi saƙo zuwa ga duniya, da haka sai ya cusa masa balaga da fasaha cikin bayanansa. Ya ku uwa musulmai, tabbas Abu Hilal Al-Hassan bin Abdullahi bin Sahal rahimahullahu ta'ala yana cewa li ba'd ikwanihi, ga wasu ‘yan uwansa, sai yana ce musu: i'lam allamaka Allah wa dallaka alaihi, allamaka Allahu alkhaira wa dallaka alaihi. Yace ka sani Allah madaukakin sarki ya sanar da kai alkhairi kuma ya maka nuni zuwa ga alkhairin. Anna haqqal ulumi bit ta'lim, lallai mafi cancantan ilimin da ya kamata a nemi saninsa, wa aulaha bit tahaffuzi, kuma mafi dacewa a haddace shi, ba'da ma'rifatillahi jalla wa'ala, bayan sanin Allah mai girma da ɗaukaka cikin Ƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine ilimul balaga, shine sanin ilimin balaga, wa ma'rifatul fasaha, da kuma sanin fasahar magana, alladhi bihi yu'raf ijaza kitaballahi tabaraka wa ta'ala annadiq bil haqqi alhadi ila siratil mustaqim. Da balaga ne, da sanin ilimin balaga da fasaha ne ake sanin matsayin wato mu'ujizar da Allah maɗaukakin sarki ya saukar cikin Alƙur'ani mai girma. Wallahi tallahi, wadda ya san ilimin balaga to shi ya fi girmama Alƙur'ani, kuma domin ya san Ƙur'ani maganan Allah ne, ba zai taɓa haɗa Ƙur'ani da maganan wani ba. Ba wani wadda zai iya yin makamancin mafi watan ƙarancin sura ma ya iya tsaro magana ta zamanto kaman wannan, babu, saboda balagar da Ƙur'ani ya ƙunsa. Haka shi Abu Hilal yake jawabi, yake magana, yake nuna matsayin sanin balaga da matsayin sanin fasaha, saboda a fahimci mu'ujizar da take cikin Alƙur'ani mai girma. Ƙur'anin da yake kira, yake shiryarwa zuwa ga ila siratillahi almustaqim almadalulu ala sidqir risala, Ƙur'anin nan da yake nuni zuwa ga gaskata manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wasu hatin nubuwa, da ingancin annabtan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, allati rufi'at A alamul haq, wadda ta aka ɗaukaka watan alamomi na gaskiya. In aka bi su, za a gane littafin, za a fahimci littafin Allah, za a fahimci abin da ke karantarwa, za a fahimci inda ya sa gaba, za a fahimci ma'anin da ke ciki, za a fahimci bayanin da ke ciki, kuma za a san hikimomin da Allah ya tara a ciki. Ya ku uwa musulmai, da haka a sai karanta balaga na da muhimmanci domin mu san abin da mu gano hikimomin da suke cikin Alƙur'ani, mu gano hikimomin da suke cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma mu san yadda za mu sa su a cikin aiki. In ba haka ba, sai zamanto ƙur'anin ya sa gaba daban, wani kuma mai karanta shi, shi kuma ya sa gaba daban. Kaga sai ya zamanto ya yi nisa ga barin ganar da mutane, ya yi nisa ga barin fahimtar da mutane, ya yi nisa ga barin fahimtar ma shi kansa. Da haka ya ku yan uwa musulmai, a taƙaice waton wannan darasinmu ya ƙunshi watan bayani a taƙaice na matsayin muhimmancin balaga, tun da muna so mu kai ga ambato wasu misalai na balagan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa. Ina fatan Allah ya samu fahimci watan wannan, Allah ya samu fahimci wannan darasi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa watan mu gano hikimomin da ke cikin watan Alƙur'ani mai girma da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wadda zai yi magana ɗaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a ɗauki manya-manyan littafai ana rubutawa saboda balagar da yake da ita, saboda fasaharsa, kuma kowa ya gane abin da yake faɗi. Ya ku yan uwa musulmai, ana nuna min lokaci yayi, gashi kuma mun koro bayani akan mu fahimtar da mutane darajar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake da shi wajen balagarsa da fasaharsa. Amma za mu takaita sai in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu wani lokaci. Da wannan nake cewa na roƙo Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin wannan mahaɗa, wannan haɗuwa, kuma ya kai mu lokacin da za mu ƙara bayani akan wannan ilimi wanda yake mai albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.